الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Insha Allah, kamar yadda sanarwa ta kai ga bakin kowa, yanzu ne da izinin Allah za a fara wannan musabaqar karatun Alkur'ani ta garin Katsina, ko in ce jihar Katsina baki ɗaya. A zaman yanzu da izinin Allah za mu fara da izu 20, sai su shirya. Kuma kafin mu kira mai karatu, za mu ba shi shugaban alƙalai dama domin ya ƙara faɗakar da ku dangane da dokoki da kuma ƙara natsuwa a wurin wannan musabaka da za mu ci gaba da yi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci yadda za mu fara lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama wannan musabaka lafiya. Assalamu alaikum. Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda state coordinator ya yi bayani, za mu fara yanzu da lokaci ya yi zurfi, amma ko da ɗalibi ɗaya ne ko biyu, za mu fara musu da dai sunan mun fara, yadda insha Allah session na zaman gaba komai zai daidaita. Kun san a yi haƙuri, in matsala ɗaya ta zo, to yana da wahala ta zauna ita kaɗai, sai ta haddasa da wasu matsaloli. Amma dai gaba da aka riga aka sha bayani kuma kowa sani, Allah ya sa duka jinkirin da aka samu na komai ma ya zama alkhairi. Kamar yadda duk bayanai suka gabata tun daga wajen buɗe fara karatun nan har zuwa yanzu da za a fara insha Allah. Bana an zo da ɗan tsare-tsaren da ya kamata Allah a kiyaye su. A kiyaye waɗannan tsare-tsaren, musamman ɗalibai waɗanda su ne za su yi karatun nan. Su tsaye yawan daka su ga suna nan a wannan wuri, domin yan da za a iya kiran ɗalibi. Kuma yadda aka fara da wannan system na cewa ba za a fara a schedule izu 2 maza mata, izu 10 maza mata, ko 20 ma har zuwa 60 da tafsir. A za mu ga category da ya kamata kawai a fara, ana gama wannan kuma mu ga wanne za mu fara. So wannan mataki ne wanda nan gaba kuma insha Allah ta'ala kar ku mamaki a zama irin wannan na safe haka, kila ɗan tafsir zai karatu, kila ɗan izu 10 zai karatu, kila ɗan izu 2 zai karatu, kila ɗan izu kaza zai karatu. Amma dai ba a kai ga wannan ba tukuna. Amma dai ga mataki na fara tahowa a kai. Muna fata a samu goyon baya domin mu ga yadda za a fara lafiya, ƙare lafiya, kuma ɗalibai su tsaya su iya bakin ƙoƙarinsu kamar yadda kowa ya yi shiri ko ya addu'a. Sauran abin da mutum ya kasa kuma sai bar Allah da sauran makamantansu. Abu na ƙarshe mai mahimmanci shine, to Allah mu daure, mu ƙara daurewa, mu ƙara daurewa su uku kenan ko? Irin ɗabi'un da muke da su tun daga farkon fara karatun nan shekara ta 1960, abin da 86 har zuwa yau, ba a taɓa samun wani ɗalibi ko ɗaliba wanda a ce ga su ba su da ko sun gwada rashin tarbiyya ko ba su da mutunci ko na mai kama da wani. To da Allah wannan tsakanin Allah shaida ce mai kyau, ya kamata mu tsare akan wannan. Kuma in kaga yaro ya gyaru, ina ga ba kowa ne jagorancin shi ba illa wata kila iyaye ko da kuma malaman da ke karantar da shi. Su da haka musamman ku jagorori saye-saye, ba abin da za a yi muku magana a kai ko muku fata in ba ta alkhairi ba. Saboda irin wannan namijin ƙoƙari da kuke yi, kuke kawo yaran nan a matakai daban-daban na karatu har zuwa na ƙasa baki ɗaya, har ma zuwa na duniya. Allah ya saka muku da alkhairi. Da haka muna fata ku ɗalibai ku kuma ku tsaya, dan duk wannan shirin da ake ta yi fa kanku ne ake. So da haka ya kamata da Allah mu maintain wannan halayen da ɗabi'un namu. Kuma bari ga muku wani abin farin ciki da murna. Zuwa yanzu da yawa jihohi Suna zuwa su tambaye mu, wai yaya muke bi wajen ganin an raini ɗalibanmu, mun ba su course, an yi karatun lahiya, an ƙare lahiya, an je ƙasa an yi karatun lahiya, an dawo lahiya. Wallahi har yanzu tambaya suke, yaya muke yi? To kaga da za a ce ya kake, kaga shi abin kirki kake ko? Yana da kyau ita shaida, in za a shaidi mutum to ya yi abin da za a shaide shi akan abin kirki. To da haka Allah mu maintaining wannan ɗabi'a da wannan ɗabi'u da halaye. Kenan yana gwada masu kyau ne, tsare-tsaren da Katsina State take yi masu kyau ne, komai da ake yi in dai ɓangaren musabaka cikin Alƙur'ani masu kyau ne ƙwarai. Da Allah mu ƙoƙari mu tsara wannan. Muna fata Allah ya mana jagora. Saboda lokaci ya ƙure, ba dogon bayani za mu ci gaba da yi ba, amma kamar da muka ce za a fara da izu 20 maza kuma. Kuma kamar yadda na sha faɗi, duk lokacin da aka zo za a fara category, kada ɗalibi ya ji an fara kiran shi ko ɗaliba ta an fara kiranta, mutum ya noke ya ce sai na ji karatun wani, sai na ji karatun wanci. A'a, kar ka yi haka. Domin ga doka ma kamar yadda shi coordinator ya faɗi, wanda ma mu ma muna ƙara jaddadawa cewa duk ɗalibin da ba shi zaune a nan aka kira sunan shi, to gaskiya yi mai da karatu sai a hankali. Ba na cewa ba za a yi ba, ko ba yi ba, amma dai sai a hankali. So da haka ai ƙoƙari Allah mu tsare wannan. Kuma kullum abin da ke cewa idan aka kira ka kai ɗalibi, aka yi maka kira, aka yi kira ka matsayin wanda za ka fara karatu, to kana iya zama ma'auni. In Allah ya baka nasarar karatun, ka ci nasara, karatun ya zo sosai, to duk wanda zai zo bayan ka sai an auna da kai. Kun fahimci magana? Duk wanda zai zo bayan ka sai an auna da kai. Da haka kuma in dai ka samu nasarar karatu, ba ina ce maka ci ne ba kai tsaye, amma kafin a buge ka kuma yana da wahala. Saboda kai ne za ka zama ma'auni. In ma baka zama ma'auni ba, duk wanda ya biyo bayan ka ya yi performance sosai, to shi zai zama ma'auni ta ko'ina. To ballanna ma wanda aka fara kira ba wanda ya razana shi. Ka san gwani ya zo ya karatu a kira wani wanda bai kai shi ba, kuma sai ɗan yi razani ko? To aka fara da kai, ga Allah taimake ka, ka fara zama gwanin, to kai ne ma'auni ga alƙalai. Duk yadda wani zai zo ya karatu, to sai an auna da kai. Ta ɓangare kaza maki nawa wane ya samu, ta ɓangare kaza maki nawa wane ya samu, sannan an san irin makin da shi wannan zai samu misali. Allah ya samu dace. Allah shi taimaka.